Kana bisababin nasbi suwar. Malam ya ce tabbas farkon shirkar da ta auku a doron ƙasa ta kasance ne ta sanadiyyar manna hotuna da aza da aji gumaka. Wa sawa'un kana hadha an-nusbu lis-suwari wat-tamathil fi al-majalis aw al-bidan aw al-hada'iq. Malam ya ce kuma duk ɗaya ne. Kana hadha an-nusb lis-suwar, wannan manna hotuna da aji gumaka ne, abin da lisuwar wata mafi manna hotuna da aji gumaka fil majalis, da an yi shi ne a wurin zama, awul mayadin, ko kuma wuraren shaƙatawa, awul hada'iq, ko kuma gonaki da lambuna, duk daidai ne. Fa innahu muharram shar'an, shi dai aje hoto, liƙa shi da aje gumaka haramun ne a shari'a ta musulunci. Da wa'annan hotunan a wurin zama ne, a wuraren shaƙatawa ne, a gonaki ne, a ina ne, duka dai haramun ne a shari'a ta musulunci. Kuma wannan haramci ba ƙaramin haramci, babban zunubi ne. Aje hoto ko gumaka, mutum mutumi a inda musulmai suke zama, haramcin ba ƙarami ba, zunubi ne babba, yana daga cikin manya-manyan zunubai wanda ko da mutum bai wani sabon Allah a duniya, iya kashe wannan ya isa mutum musulmi ya shiga wutar jahannama a kan shi. Illa kawai mutum ba zai tabbata ciki ba, zai fita, saboda ya mutu da tauhidi a kan shi, yana kaɗaita Allah da bauta, baya shirka. Amma dai mutum zai shiga, zunubi ne babba. Don shi al-Imam Shamsuddin Zahabi ya kawo a cikin Kitabul Kaba'ir nashi, ya kawo wannan matsalar hotuna daga cikin manyan-manyan zunubai guda 70, ya kawo shi shi ne babban zunubi na 48, kamar da muka faɗa satin da ya wuce. Shi ne babban zunubi na 48 daga cikin manya-manyan zunubai guda 70, wanda kowane ɗaya daga cikinsu yana halaka ɗan adam. Yabi Kitabul Kaba'ir na gidanka, ya gani ba ka gani, littafi ne sananne. Duk wani malamin da ya ci sunan malami na zaure da wanda ba zaure ba, akwai Kitabul Kaba'ir a hannun shi, kuma ya sani matsalar hotuna ita ce babban zunubi na 48. Allah madauki cikin guda sani, Allah madauki sarki ya tsare. To haka cewa fa innahu muharram shar'an, yin hotuna da gumaka da aje hotuna da gumaka haramun ne a shari'a. To kai haramcin ba ƙaramin zunubi ba ne, babban zunubi. لأنه وسيلة إلى الشرك وفساد العقيدة.